Baba Suda, Sarkin Labari.
Ashe sanyi taimako yake yi wajen musuluntar da mata masu sa ƙananan kaya matsatsu da mayafi ɗan guntu, yanzu za su fara sa manyan kaya da hijabai zurum-zurum.
Ko ba don Allah ba, za su koma sa katon hijabi da manyan kaya.
To shi kenan ƙwalelan ku ‘yan maza su sa idinawa masu zama a kan hanya kowace ta wuce sai an kalla, yanzu sun rufe jikinsu, hai mai idon muzuru.
To, in ka ɗan kalla sai ka ɗauke kanka, ba yadda za ka yi.
To yanzu shi kenan dan Allah suka yi suna da lada ko kuwa dai ba lada tun da dan sanyi akai ba dan Allah ba, domin dai ai su ma mazan sanyin ya taimake su yanzu zai hana su yawo da askin banza kai ba hula da guntayen kaya.
Dan ni yanzu idan sanyi ya zo, in ka ganni ma na saka hirami, kai ka ce wani shehin malami ne.
A hannu guda kuma maganin wuya Hausawa suka ce a gudu, idan kuma an ƙi gudu to a mutu. Wasu zababurawan matasa guda biyu sun kai kansu da kansu ofishin 'yan bijilanti.
Eh, muka kai kanmu ofis ɗin 'yan bijilantin saboda mutane za su iya hallaka mu shi isa.
Tabɗijan, to wai ashe wata jar akuya mai farar ƙafa suka kama a Darmanawa ta sa suka yi farin jini, jama'a suka yi taɓarkowa ta ko'ina.
Farar ƙafa ce ita, na riƙe mata ƙafa sai aka duba aka ga farin gashi a hannuna.
To wai shin da gaske ne abin da Bahaushen yake faɗa farin jinin irin na wancan mutumin koko dai baƙin jini ne? Majin mun je cikin shirin huɗubar Juma'a ta yau kuma cewa ta yi kowa ya ringa girmama furfura ko ba ta tsohonsa ba ce.
Kamar yadda Hausawa ma suke faɗa, bin na gaba bin Allah.
To za dai mu zo da cikakkun rahotannin idan mun je cikin shirin. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, wadda gabanin mu nutsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Ɗan kwangilar da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya baiwa aikin samar da ruwan sha a garin Rano zai fara gudanar da aiki a kwanakin nan. A nan kuma, yayin da yanayin sanyi da iska ke ƙara kankama, hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta buƙaci al'umma da zarar sun kammala amfani da wutar gawayi su rinka saurin kashe ta domin gujewa tashin gobara. Babbar kotun tarayya ta umarci jam'iyyar adawa ta PDP ta baiwa tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido damar shiga takarar shugabancin jam'iyyar. A nan kuma, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sabunta wa'adin shugaban hukumar yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA, Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya na tsawon shekaru 5. Maryam Shehu Dalhatu daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun matakan da ya kamata a ɗauka don kare gobara a lokaci na sanyi.
Zan fara ne da saƙon Aisha Dauda da ta ce Baba Suda, musamman ma ƙananan yara sai an kula da su kada su ga ashana su kunna. Shi ko Ismail Bala cewa ya kamata dai kowa ya san yadda za a yi amfani da su a wannan lokacin don gujewa gobara. A saƙon Sabiu ɗan Hajiya kuwa cewa yayi tabbas Baba Suda irin wannan lokacin sai an kula da yara. Fatan dai iyaye mata za su ƙara kula da yaran. A saƙon Maman Kairat kuwa cewa yayi Allah ya sa mu dace, sanyi ai da sauransa. Mu karkare da saƙon Khadija Usman da ta ce wannan gaskiya ne, Allah ya tsare ya ba mu wucewa lafiya.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda alamun sanyi, iska da huji da hazo suka fara tabbata tabbata irin ta zahiri kai da ƙani babu tambaya a Juma'ar nan.
To, amma fa sai dai an gano cewa ashe ma sanyin taimako yake yi wajen musuluntar da mata masu sa ƙananan kaya matsatsu da ɗan mayafi guntu hakan nana. Domin dai yanzu tun da sanyin ya zo za su fara sa manyan kaya da hijabai zurum-zurum.
Ai madalla da zuwan sanyi. In baki shiga ta Allah ba, da sanyi ya zo sanyi ya busar da ke ƙarƙasar miki da fata. Ni ina madalla da irin wannan lokacin. Yau ta yarinya a unguwar mu da nace da ita dan me tai wannan shiga ba za ta fita ba. Da uwarta sai da muka rigima. Wai na sa wa yarta ido, in ba a ganta ba ya za a aure yarta. In ma bata canza ba, ai sanyi zai busar da ita.
Ko ba dan Allah ba za su koma sa katon hijabi da manyan kaya.
Ko ba dan Allah ba za su yi shiga mai kyau, ko da sun saba saka ƙananan kaya za su yi diresin mai kyau su fito kowa ya kalle su cikin mutunci.
To matan dai sun tabbatar da yin hijirar daga matsatsin kayan ɗingilallu da ɗan guntun mayafin zuwa manyan kaya da hijaban zumbul-zumbul. Tunda dai sanyin ya zo kuma shiga jiki yake ta ko'ina ya buwaye su, ya gallabe su fatar su ta bushe su ta kirci suna ta soshe-soshe. Har ma suka ce duk da daidan sanyin suka yi suna kuma sa ran cikakken lada wajen Ubangiji.
Sosai ma kuwa, za mu samu lada mana saboda rufe tsiraici, saboda wata shiga ai bata kamata ba, kawai yin ta ake yi.
Gaskiya yanzu lokacin sanyi an fi sa hijabai manya, saboda ya fi ɗan ɗumi ya rufe ma jiki.
An fi sa manyan hijabai, a sa safa, a sa liƙaf, a sa face mask, a rurrufe ko ina inda za a ji ɗumi sosai, a sa manyan hijabai, a sa manyan kayan da ko iska ta taso ba za a ga tsaraicin jikin mutum ba, amma kin sa ƙananan kaya iska ta taso, wanda a dinga sa manyan hijabai da manyan kaya ka rurrufe ko ina na jikinka.
To shi kenan yanzu ta yanke ta gille ƙwalelan ku ‘yan maza su sa idinawa masu zama a kan hanya kowace ta wuce sai an kalla. Sanyi ya zo yanzu sun musulunta duk sun rufe jikinsu.
Shikenan abin da suka fito nema ba su same su ba, in dai wa'annan mazan ne kalar su.
Su je su nemi sana'a. Dama ai bai dace namiji ya zo ya zauna gododo akan hanya yana kallon wannan matar wane ce ta wuce, wannan matar wane ce ba ta da kiba, wannan matar wane ce siririya ce, wannan matar wane ce bai iya kiwo ba. Ya za a yi? Ai mutunci ɗaya nemi sana'a yi. Ko dako ne ka samu ka yi, ɗan garuwa samu ka yi, a daina zaman banza a gari. Yan zaman banza ne, yan zaman banza ne sunansu.
To wasu dai sun ce ai kallon da suke yi sakandami ne dogo guda ɗaya tilo, wai bai kauce shari'a ba, in ji waye, rufe idon ka mai idon muzuru.
Kana ɗan kallo kawai ka kai da kanka, kaga wannan bayan da ka iya, daman kuma ba zura idon muke ba, kawai dai in ɗan abu ya zo ne zaka ɗan kana kada wai ka ɗan kau da kanka.
Saboda abu ne za su yi shiga wacce bata kamata ba, saboda za ka iya kalla kuma kai ma ba so kake ga hakan ba, amma ba yadda za ka yi sai ka kalla.
To ka ɗauke kanka mana.
To in ka ɗan kalla sai ka ɗauke kanka, ba yadda za ka yi, saboda ka san ita zuciya ba ƙashi ne da ita ba, za ka iya ganin abin da bai kamata ba. Da ta yi shiga mai kyau shikenan ta tsira.
To taimakon na sanyi fa bai tsaya iya gurin matan kawai badan ya jageza har wajen maza, su ma yanzu ya taimake su tun da sanyin ya zo za su daina yawo da askin banza kai ba hula da guntayen kaya. Jakada tasu Idris Idris ya jiyo wa Suda.
Eh, gaskiya ne, ni duk wanda ya sanni ya sanni da ƙananan kaya. To amma lokacin sanyi ya zo akan ɗan sirka da manyan kaya, saboda manyan kaya suna tare mana sanyin da ba kasafai ƙananan suka fiye tare mana ba.
To wai shin don Allah ake yin wannan koko saboda sanyi?
A magana ta gaskiya, da yawan mu ba dan Allah muke yi ba, sanyi ne yake saka mu. Dan ni yanzu idan sanyi ya zo in ka ganni ma na saka hirami kai ka ce wani shehin malami ne.
Eh to gaskiya idan sanyi ya zo mukan sa hula da safa. Ka san especially aka ce hula sanyi ya fi shiga taka.
To ko shin yanzu a ce dan Allah suka yi suna da lada ko kuwa dai babu lada tun da dan sanyin suka yi ba dan Allah ba? Limamin masallacin Juma'a na marigayi Umar Sa'idu Tudun Wada wanda ke Tukuntawa tsohon gidan rediyon manoma Dr. Abdullahi Jibril Ahmad ya yi jawabi.
Gaskiya babu wata lada. Saboda me? Saboda innamal a'malu binniyat. Saboda haka 'yan uwa, lallai mu inganta niyoyinmu a cikin dukkanin ayyukanmu.
Yanzu idan suka tashi sawar suka goya da niyyar cewar sanyin sannan kuma da ibada, za su samu ladan?
To, ladan ba zai zamanto kamar dai wanda take sa kayanta tun kan sanyi ya zo ba, kamar wanda yake sa kayansa na mutunci tun kan sanyi ya zo ba. Wannan yana da cikakken lada 100%. Shi ko wancan da igwama, to shi kenan zai samu ladan gwargwado.
Su ma jami'an lafiya irin su Abdulkadir Musa Magashi da ke asibitin kula da lafiya matakin farko a ƙaramar hukumar Kumbotso sun faɗi taimakon rigakafin kare kai daga cututtuka na sanyin, tun da dai ai su shine nasu ɓangaren.
Cutukan da ake kamuwa da su akwai cutuka na fata, sai kuma mura ko kuma ciwuka da suke ɗauke da numfashi, wanda ana so a kula, a dinga kula da muhalli, environment, sannan a dinga amfani da takunkumin hanci da baki.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Za mu fara da ra'ayin Dini Zaki Kura, ya ce ai kowa ya yi da kyau ya sani, kuma haka kowa ya akasin haka ya sani. Zaɓi ya rage naku gayu mutanen Allah da 'yan mata masu saka matsatsin kaya. Daga nan sai ya ɗago mana hannu ya cikin kura abinsa. Zara Buhari ta ce Baba Suda, ai ba suna saka kayan dan Allah ba ne, suna sawa saboda su kare kansu daga jin sanyi sosai ne. Kuma mun ji a cikin hadisi an ce sakamakon bawa yana ga abin da ya niyyata a ransa. Abdullahi Isa Garko ya ce ai Hausawa suna cewa kowa ya tuba don wuya ba lada, idan ma mutum baya shiga ta kamala in sanyi ya zo za a yi na dole, Allah dai ya samu wanye lafiya. Halifa Yelo Kure ya ce ai dole ce ta sa su shiga haka, ba wai dan Allah suka canja ba, duk abin da baka yi niyya ba ya zama dole ce za ta sa ka yi, to ka yi shi babu lada. Maryam Ya'u Kadawa ta ce lada su da saboda ba dan Allah fa suka yi ba, dan sanyi suka yi, Allah dai ta'ala ya sa mu dace. Khadija Awwal ajiya zuciya ta yi ta ce wanga lamari gaskiya ba dan Allah aka yi ba, kawai dai sai dan kare kai, idan ba haka ba kowa ya ci gaba da shigarsa ta damana. Alkasim Ibrahim SRK ya ce ya danganta da niyyar mutum, fatan mu dai shine Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu wucewa lafiya. Saminu Suleiman Karfi ya ce Allah ya sa hakan ya zama silar shiriya a gare mu baki ɗaya. Abba Ayuba da dariya ya buɗe ya ce ai kowa ya tuba don wuya ba lada, wannan kuma tuba ne na bakin muzuru, za su dawo idan zafi ya karkato da matsatsin kayan nasu da suka saba. Allah dai ya shirye baki ɗaya, amin. Saifullahi Sadiq Isa Kubara ce uwar buri kawai suka gani, ganin su ya ja bakin sa ya gum. Masu horo kun turo saƙonni masu tarin yawa kuma kun tafka muhawara akan wannan maudu'i, sai dai abin da za mu iya ɗauka kenan gare ka sauran ɗinki.
To mai dala fatan su daɗe Allah ya sa kyakkyawar shigar ta ɗore har bayan sanyin, amin. To nan kuma maganin wuya Hausawa suka ce a gudu, idan kuma an ƙi gudun to a mutu. Wasu zababurawan matasa guda biyu sun kai kansu da kansu ofishin 'yan bijilanti.
Eh, muka kai kanmu ofis ɗin 'yan bijilantin saboda muna neman sassauci ne.
Sassaucin me?
Saboda mutane za su iya hallaka mu shi isa.
Ko kuna da maganin farin jini ne daga an abin nan sai mutane su taho su taru da yawa?
Gaskiya dai baƙin jini ne, tunda duk wanda ya ce an yi sata, ɓarawo ɓarawo, duk inda kake sai an tari jama'a an dake ka ko kuma an kai ka gaba.
To wai ashe wata jar akuya mai farar ƙafa suka kama a Darmanawa, suna shirin za su cusa ta ta ƙarfin tsiya a baburin a Daidaita Sahu aka gansu. Kuma da yake mai farar ƙafa ce sai gashi ta sa sun farin jini, jama'a suka yi taɓarkowa ta ko'ina.
Na riƙe mata ƙafa, ina riƙe mata ƙafa, kawai sai wani bawan Allah sai ya shawo kwana. Yana shawo kwana kawai sai ya cika ta. Saboda ita ka san dabba in kai haka in ka riƙe ta gashi zai ɗan iya wannan ɗin a hannunka. Sai aka duba aka ga ga dai alamun dai na riƙe dabba dai a hannuna dai.
Me alamun da aka gani?
An ga farin gashi a hannuna.
A tinkiya ce kenan ba akuya ba, ko farar ƙafa ce da ita?
Farar ƙafa ce da ita.
To an dai ɗunguma da su gaban alƙali don su je su girbi shukar da suka yi ala shirya, kuma fatan gani gawa na zai ishuwa na tsoron Allah. Mun tafi wajen wasu na Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta wannan makon akwai batun da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce shi fa ba shi da wata matsala da sojoji, hasali ma ya kasance yana taimaka musu tun lokacin da yake gwamna. To Wike ɗin ya bayyana hakan ne bayan da aka hango wani faifan bidiyo na yawo a shafukan sada zumuntar inda ya je gurin wani fili kuma jami'in soja wanda ake kira da AM Yarima yana shi wucewa, inda hakan ya fusata shi har ma yake kiran jami'in sojan da wawa, inda shi kuma ya ce masa shi fa ba wawa ba ne, kuma asali ma dora shi ne akan aikin soja bisa ƙa'ida. Har ma ya ce shi jami'i mai gaskiya ne kuma komai yana yin sa ne bisa doron doka, inda al'umma da dama ke cewar gaskiya jami'in sojan nan ka matuƙar burge mu kuma ka ake so sojoji su kasance. Sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar ya kamata 'yan siyasa su sani fa a ƙarƙashin doka suke kuma doka sama take da kowa. Sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar IAM Yarima shine gwarzon shekara domin kuwa ya cika cikakken soja. Labarin mai biyu masu baya kuwa shine labarin da ƙasa Najeriya ta ƙara matsawa gaba a neman tuntuɓar shiga gasar cin kofin duniya bayan ta doke ƙasar Gabon da ci 4-1. To sai dai a gefe guda su ma ƙasar Portugal sun yi rashin nasara da ci 2-0 a hannun ƙasar Ireland, inda kuma tauraron ɗan wasan ƙasar wato Cristiano Ronaldo ya karɓi katin kora. Duka dai a wasannin neman tuntuɓar shiga gasar cin kofin duniya, inda mutane ke cewar gaba dai gaba dai Najeriya in Allah da sai mun samu tikiti kai har World Cup din ma za mu ɗauka. Sai kuma ra'ayin wasu da ke cewar gaskiya Portugal sun ba mu kunya, Allah ya kiyaye gaba. A haka Cristiano Ronaldo yake cika baki zai ɗauki gasar cin kofin duniya tab jam. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu jalin zamun sukuwar farin dokin shirin na Juma'a, Husna Suleiman Ɗanladin ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.